عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 23 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan, a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta shida, aya ta biyar cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tahrim. Da haka yau insha Allah za mu fara karatu daga aya ta shida. To amma dai za mu sake komowa farkon aya ta biyar domin karatun ya fi mana daɗi, saboda akwai wasu bayanai. Da haka za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, asa rabbuhu in ɗallaka kunna, har izuwa ƙarshe. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ubangiji ya ce asa rabbuhu, ya kusanta Ubangijinsa, ana nufin Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ɗallaka kunna, in dai har ya sake ku, ku matansa waɗanda kuka saba masa, ai ɗallakan nabiyu azwajahu. Mala ya ce abin nufi, in dai annabi ya saki matansa, to Allah zai masa huce haushi, huce takaici, zai sha masa hawaye. Ayyubdilahu, ta hanyar ya musanya masa. Mala ya ce bit takfifi, an karanta yubdilahu ba tare da shadda ba. Wa quri'a, a wata qira'ar an karanta bit tashdidi da shadda, ayyubaddilahu a madadin ayyubdilahu. Lallai Ubangiji zai musanya masa azwajan, waɗansu matayen, khairan, mafiya alkhairi, min kunna, sama da ku in kun tafi. Yana daga cikin abin da, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya wuce, yaso da dama yakan taso wa ma'aurata bayan rabuwa, wa za a aura? Idan mace mijinta ya sake ta, ba ta son ya auri wacce ya fita, ba ta son ya auri ma wacce ta yi daidai da ita. In ku har ya auri wacce ta fita, to baƙin ciki ne yake daɗa turnike ta da kishi. To haka su ma maza sau da dama za ka ga idan mutum ya saki mata, baya so ta auri daidai shi ko wanda ta fi shi. In ta auri wanda ya fi shi, haushi zai ji. Galibi mun fi son in an rabu da mu a ci baya. Wannan kuma wani nau'i ne na hasada la Allah. Zai iya yiwa matarka in kun rabu ta auri wanda ya fi ka, zai yi ta auri wanda yake daidai da kai, zai yi ta auri wanda bai kai ka ba. To haka nan mijinki zai yi in ya sake ki ya auri wacce ta fi ki ko sa'aki. To sai dai malamai suka ce duk lokacin da kaga miji ya saki mata sai ya samu wacce ta fita, to ba shi da haƙƙinta. Duk lokacin da mace ta rabu da wani namiji sai ta samu wanda ya fi shi, to alama ce ta cewa shi mijin bayan bata zalunce shi ba. Amma sau da dama idan ma'aurata suka zalunci junansu, to in suka rabu sai kaga wanda ya zaluncin yana ci baya. In macen ce, ƙarshe ma ta zo ta rasa mijin aure, ƙarshe kuma ta auri wanda bai kai mijinta wanda ta aura ba da farko. An gane ko? In shi mijin ne ya sake ta, in dai ya zazzalunce ta, ya cuce ta, to ƙarshe sai ya samu macen da sai ta rinka gasa shi, sai ta rama mata abin da ya mata na zalunci.
So da haka mu ji tsoron Allah wajen zama da junanmu, ta yadda in mun rabu da juna, in ma rabuwar ta kama, to kuma haƙƙin wani ba zai biyo wani ba. Shine Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. In ma'aurata suka rabu, ni ina da wadatar da zan wadatar da kowa daga cikin su, kowa a bashi wani madadin abin da ya rasa. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya ce idan annabi ya rabu da matansa zai musanya masa da wanda suka fi su. Da haka malamai suka ce wannan yake nuna idan mutum ya auri wacce ta fi matarsa bayan sun rabu, to Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa ne kamar yadda muka yi bayani, haka nan ita ma haka. To amma wannan ayar ba ta nuna samuwar matan da suka fi annabi yanzu a duniya, babu su. Domin ita ayar sharaɗi ce, in ya sake ku za a musanya masa da wanda suka fi ku. To tunda bai sake ku ba, ba za a musanya masa ba. Tunda ba a musanya masa ba, kenan babu wanda suka fi ku. Da dalilin ayar suratul Ahzab, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matayen annabi, ku ba kamar kowace mata bace. Duk matar da take auren annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa ba wata mata da ta kai ta a duniya. Domin yadda Allah yake zabar annabawa, haka yake zaba musu abokan zama, ya zaba musu mata, ya zaba musu ƴaƴa, ya zaba musu abokai, ya zaba musu gari, komai. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, ya ce da Allah ya tashi zaɓo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai da ya tai masa zaɓi, ya zaɓan masa gari, ya zaɓan masa littafi, ya zaɓan masa sahabbai, ya zaɓan masa mata, ya zaɓan masa zamani. Da aka komai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasa zaɓaɓɓe ne. Da haka Ubangiji ya ce ayyubdilahu azwajan khairan min kunna, sai ya ce muslimatin musulmai, muminatin muminai, qanitatin masu biyayya ga maza, ta'ibatin masu tuba ga Allah, abidatin masu yawan ibada, sa'ihatin masu yawan azumi, ko waɗanda suka yi hijira, sayyibatin sannan zawarawa, wa abkaran da kuma 'yan mata. A wancan lokaci na gaya mana me hikimar gabatar da sayyibat akan abkar. Waɗansu malamai suka ce saboda zawarawa sun fi 'yan mata experience, gogewa da sanin makamar aiki wajen riƙe ɗa namiji, shi yasa aka gabatar da su akan batun 'yan mata. Waɗansu malaman suka ce a'a, kawai an gabatar da zawarawa ne akan 'yan mata dan ƙarshen ayar ya tafi daidai, kamar yadda muka faɗa, domin ayoyin suna ƙarewa da tin tin tin. To shi ko abkaran ra'un ce, da za a ce abkaran wasayyibatin, an gane ko? To sai kaga kamar jerin yadda aka jero ayoyin an ɗan samu tangarɗa, domin muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. To da za a ce wa abkaran sayyibatin sai ka ji an yi kwan gaba kwan baya. Da haka sai aka ce sayyibatin, sannan sai aka ce abkaran. Da haka wasu malamai suna ganin da wannan ayar ba za ka gane fifikon bazawara akan budurwa ba. Duk dai bayanin da ya kamata mu yi game da wannan mun yi a satin da ya wuce. To sai dai wawun ɗin da ta raba tsakanin sayyibatin da abkaran, wanda a duk baya ba a raba tsakanin wata kalma da wata ba da wawun sai da aka zo ƙarshe. Da aka ce muslimatin ba a ce wa muminatin ba, ba a ce wa qanitatin wa ta'ibatin wa abidatin wa sa'ihatin wa sayyibatin ba. Duk sai aka kawo ayoyin babu wawun tsakaninsu, muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin. Amma da aka zo sayyibatin sai aka ce me? Wa abkara, sai aka kawo wawu. Waɗansu malamai suka ce wawul jam'i ne, abin nufi cikar ɗa namiji ya haɗa 'yan mata da zawarawa a aure. Ka auri bazawara, ka auri budurwa, to sai ya zama ko ina kana da sani, kana da gogayya. Waɗansu malaman suka ce a'a, wawun ce wanda larabawa sun saba magana da ita a ƙarshen zance, musamman in lissafi suke yi. Ita ake kira da wawu samaniya. In an lissafa lamba bakwai, a na takwas ɗin sai an sa wawu. Wannan wani salo ne na zancen larabawa. Sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaibi. Sai ce wa yaquluna sab'atun wa saminuhum, sai ya kawo wawun. Kaga wawu samaniya ita ce irin ta at-ta'ibunal abidunal hamidunal sa'ihunal raki'unal sajidunal amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. A Cikon na takwas ɗin sai a kawo wawun, suka ce wawu samaniya ce ba wawul jam'i bace ba, kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa. Mala ya ce ai ba'dhuhunna kaza, abin nufi wasu daga cikin matan ga sifofinsu, wa ba'dhuhunna kaza, wasu daga ciki kuma ga nasu sifofin. Domin mata yana daga cikin hikimar da Allah ya sa Ubangiji ya shar'anta wa maza auren mata da yawa, domin halayyarsu tana bambanta, hali na halitta da hali na ɗabi'a. Wata matar tana da kissa irin ta mata, wata matar kuma ba ta da kissa. To kaga idan kana son mai kissa sai ka aura, in kuma abin ya motsa maka ya canja kana son wata, to kana da wata damar nan ma sai ka aura. Wata matar mai yawan ibada ce, wata matar kasalalliya ce, amma dai akwai iya girki. To kaga in kana son mai yawan sallah sai ka aura, kuma mai iya girki nan ma sai ka aura. To da haka dai wasu malamai suka ce wannan ita ce hikima da yasa Allah ya shar'anta wa maza ko ya halatta musu ta'addud, yawaita mata, domin halayyar matan daban-daban, kuma kowace daga cikin halayyar ɗa namiji yana so. An gane ko? Malai ce wa inna ma wasilatul wawu baina sayyibati wal abkar. Waɗansu malamai sun ce an kawo wawun ne tsakanin kalmar sayyibat da abkar litanafil wasfaini, dan a nuna maka sifofin guda biyu suna da bambanci. Sifar zawarci da sifar budurtaka suna da bambanci, da haka sai aka raba. Fihi duna sa'ir sifati, sabanin sauran sifofin da aka ambata a baya. Da haka malai ya ce as-sayyibu tumdahu, ita bazawara ana yabanta min jihati annaha aktharu tajrubatan, domin tafi budurwa gogewa, wa akalan da hankali, wa asra'u hablan, kuma tafi saurin ɗaukan ciki galiban a mafi yawan lokaci. Wal bikiru, ita kuma budurwa, tumdahu ana yabanta min jihati annaha atharu, domin ita tafi tsarkin mahaifa, wa atyabu, sannan kuma tafi daɗin baki, abin nufi yawunta bai gauraye da wani da namiji ba, wa aktharu muda'aba, kuma tafi wasa, wa mula'aba, to sannan kuma tafi wargi galiban a mafi yawan lokaci, kamar yadda duk bayani ya riga ya gabata. Bala ya ce thumma arshadallahu annasa, sai kuma Allah zai nusar da mutane almu'minina mu'minai fi nisa'ihim, game da sha'anin matansu, fi ma ya'ti cikin aya mai zuwa. Faqala, sai ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tsare kawukanku, wa ahlikum, da iyalanku. Mala ya ce bil hamli ala ta'atillahi, ta hanyar dora su akan su yi wa Allah da'a. Shine ma'anar ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Ku karan kanku ku tirsasa wa kanku, ku koya wa kanku yi wa Allah da'a, sannan iyalanku ku tirsasa su, ku koya musu su bi Allah. An gane ko? To da haka wannan shi zai sa ku tsare kanku daga wuta, naran, wata wuta ta musamman, waqudu hannasu, wacce makamashinta shine mutane, ai alkufaru, kafirai, wal hijara, da kuma duwar watsu. Malai ce ka asnamihim, kamar gumakan kafirai. Duk wani gunki da aka yi shi da dutse ko itace, kai ko wata fasta ce ta wani shehi da ake bautawa, a ranar lahira da Allah tarkata su zai jefa a wuta. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula'i alihatan ma waraduha. Ubangiji ya ce ku ɗin nan da kuke ganin ku mushrikai, wa ma ta'buduna, da duk abin da kuke bautawa, min dunillahi, koma bayan Allah, hasabu jahannama, makamashin wutar jahannama zami da ku, antum laha wariduna, sai kun shige ta. Sai Allah ya ce law kana haula'i alihatan, inda waɗannan shehunnan da kuke bautawa da gumakan da kuka sassaka kuke bautawa allolin gaske ne, ma waraduha, da ba za su shiga wuta ba. Domin Allah na gaske sai dai ya kona shi, ba a kona shi. To amma duk wanda ya yi da'awar shi Allah ne, ko aka yi masa ya yadda, to sai Allah ya kona shi. An gane ko? To shine waquduhan nasu wal hijara, makamashin wutar jahannama mutane ne wanda suka yi shirka, wal hijara, da gumakan da aka sassaka aka yi wa Allah kishiya da su. Mala ya ce ya'ani annaha mufridatul hararati, saƙon da ake so mu fahimta, ita wutar lahira zafinta ya kai inda ya kai. An gane ko? Tunqadu bima dhukira Ana kunna ta da abin da aka ambata, la kanarin duniya, ba irin wutar duniya ba, tattakidu wacce tattakidu kenan bima zukira. Yace la kanarin duniya, ba kamar wutar duniya ba, tattakidu bil hatabi, wacce ita take kamawa da karmami ko yayi ko dangin makamasai, wa nahwihi, da ire-iren su. Alaiha, ita wutar lahira, a tsaye a kanta, mala'ikatun, akwai mala'iku. Malai ce khazanatuha, su ne masu tsaranta, kamar yadda Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Alaiha 19 ko mala'iku 19 ne suke tsaron wutar jahannama a lokacin da aka sa 'yan wutan a cikinta. Amma masu riƙe da linzamanta wanda za su jawo ta su kawo ta filin tashin alkiyama, waji a yau mai izin bi jahannam, za a zo da wutar jahannama. Manzo Allah ce mala'ika 70,000 ne za su jawo ta. Tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita. Amma duk da haka idan ta yi gunji sai ta zubar da su. Kowane mala'ika shi kaɗai fa ya isa ya riƙe duniya. Amma ka za su zo da wutar jahannama tana fushi, tana huci, ranta ya ɓaci, tana so a bata dama ta ci waɗanda suka saba wa Allah. Ubangiji ya ce iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. A wata yare ce takadu tamayyazu min al-ghayz, kamar ta kekkece saboda fushi in ta ga kafirai. To da haka Allah ya ce za mu sanya mala'iku guda 19 su kula da 'yan wuta da duk abin da ke gudana a cikinta. Wutar tana ƙona su, su kuma suna dukansu. Walahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Suna da gudumomi na bakin ƙarfe. Duk lokacin da ɗan wuta ya sha wuta ya sha wuta ya kama katanga zai hauro, sai a dake shi da guduma a mai da shi. To waɗannan mala'iku kamar yadda Allah ya faɗa su 19 ne, tare da cewa mutum ɗaya, mala'ika ɗaya ma ya isa ya kula da duk 'yan wuta gaba ɗaya, amma sai da aka sa guda 19. To me hikimar sa guda 19? Shine Allah ya ce mun yi haka ne don mu jarabci waɗansu, don mu wata jarabawa mu sake zubar da wasu, don wuta ta sake samun abinci. Domin lokacin da aya ta sauka alaiha 19, a wuta akwai mala'ika 19, sai wani kafiri cikin kafiran Makka ya ce 19 kawai, sai ce ni zan ji muku da 10, ku ku raba taran a tsakaninku. Shine Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sa masu tsaron wuta ba sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu sanya adadin su ya zama 19 ba sai dan mu jarabci kafirai. A daɗa yin wata jarabawa ka faɗi, ga abu a fili ya kamata ka yadda ka ƙi yadda. Ubangijin da ya maka komai ya faɗa maka ka ce baka yadda ba, to kaga ka cancanta a ladabtar da kai. Da haka Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu sanya adadin su ba sai dan mu jarabci kafirai, ko su ci jarabawa ko su faɗi. Amma liyastayqina allazina utul kitaba, su kuma ma'abuta littafi su sake sakankancewa. Yanzu mu da muka karanta alaiha 19 wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika alaiha mala'ikatun gilazun shidad, duk mun karanta, kuma in mun je lahira za mu gansu. Kaga sai mu ƙara mi yaqini, liyastayqina allazina utul kitab, wanda aka ba su littafi suka karanta suka ji labarin suka yadda, in suka zo suka gani sai su ƙara imani, su ƙara yaƙini, su ƙara sakankancewa. Wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minun, waɗanda aka ba su littafi da mu'minai ba sa shakka akan duk abin da Allah ya faɗa. Wal yaqulu allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bihadha masala. Amma kafirai da waɗanda aka ba su littafi suka ƙi yin aiki da shi, su kuma sai ka ji suna wai me Allah yake nufi da ya faɗi wannan? Me Allah yake nufi in ya ce wuta mala'ika guda 19 suke tsaranta? Me saƙon da ake so a kai gare shi? An gane ko? Su sun kasa fahimta saboda sakamakon kafirci ya riga ya daudada zuciyarsu, ba sa iya ganewa. Da haka Allah ya ce alaiha mala'ikatun, lallai masu tsaron wuta mala'iku ne, ana kiransu da suna zabaniyawa. Su ne mala'ikun da suke kula da wuta, sunansu zabaniyawa. An gane ko? Falyada unadiya sanada uzzabaniya. Zabaniya su ne mala'ikun da suke tsaron wuta.
To amma akwai babban mala'ikan da shine shugabansu mai tsaron ƙofarta, shine wa? Maliku. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Yan wuta in suka sha wahala, suka sha wahala, sai su kwalla wa mala'ika Maliku kira: ya Maliku, roƙan mana ubangijinka ya shafe mu ma. Qala, sai ya ce da su: a'a, innakum makithun. Allah ba zai shafe ku ba, haka za ku ci gaba da rayuwa. Makithina fihi abada. Mala ya ce khazanatuha, ana nufin masu tsaron wuta, iddatuhum, adadinsu, 19, guda 19 ne, kama sai ati fil muddathir, kama yadda zai zo a cikin suratul muddathir. Sannan sifar su ghilazun, masu kaushi, ay gilzul qalbi, min gilzil qalbi, kaushin hali, babu tausayi, babu sani, ba sabo. Shine walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da haka kaushin hali shine babu ragayya, babu sani, babu sabo. Su mala'ikun da suke tsaron wuta ba su san kuka ba, ba su san wai wahala ba. Shi yasa wasu malamai suka ce ba sa ji kuma ba sa gani, kuma in suka yi duka ba sa misin, ba sa kuskurewa. Duk duka in sun kai sai sun samu. Allah ya hana musu gani dan kar su ga yanayin da kake masu tausaya ma, ya hana musu ji dan kar su ji ihunka. Summun bukumun umyun, haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, suna ji suna gani, amma su kamar ƙaton mayunwaci ne, yunwa ta kai shi inda ta kai a aje masa tuwo, yana tausayin tuwon? To haka suke gani, su su dake ka kamar kai ne kana jin yunwa kana cin abinci, daɗi kake ji. Bautawa Allah suke da dukanka. Ai ku kaga ina kai kana ihu, su kuma suna samun lada. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ghilazun, masu kaushin hali ne. Mala ya ce la yarhamuna, ba sa tausayi, idza sturhimu, in an ne musu tausaya. Khuliqu, an halicce su ne, min al-ghadabi, da fushi. Haka Allah ya yi su. Shi yasa aka ce mala'ikan Maliku, shi mai tsaron wutar, bai taba dariya ba tunda Allah ya yi shi. Shi haka yake amurtike. Kuma Allah ya yi shi haka ne don ya zama azaba ga 'yan wuta. An gane ko? Domin ita kanta murtike fuskar ma nau'i ne na azaba. To sannan mala ya ce wa hubbiba ilaihim azabul khalqi, kuma su mala'iku masu tsaron wuta ba abin da suka fi so a duniya sama da a ce su daki mutane, su azabtar da mutane. Su wannan shine ibadar su, shine abin da Allah ya yi su dan shi. Kama hubbiba libani adama aklu da'ami, kamar yadda dan adam aka sa masa son cin abinci, musamman in yana jin yunwa, musamman abincin da yake sha'awa. Yadda kake zumuɗi da shauƙin ka ci abinci kana jin yunwa kuma kana sha'awa, to haka suke zumuɗi da shauƙin su daki mutum idan Allah ya ce su dake shi. Wa shurbu sharabi, irin yadda kake sha'awar abin sha, to haka nan su kuma suke sha'awar su azabtar da dukkan wanda Allah ya musu izini. Shidadun, sannan masu tsanani, fil badashi, wajen danka. In suka damƙi mutum to dankar su danka ce mai tsanani. La ya'suna Allah ma amarahum, su ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Malai ce badalun minal jalalati, ay la ya'suna amrallahi, abin nufi ba sa saba wa dai umarnin Ubangiji. To wannan shaida ce daga cikin shaidu da Allah ya wa mala'iku. Mala'iku ba sa sabo, kamar yadda a nan aya ta tabbatar, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Cewa la ya'suna Allah ma amarahum, duk da ana magana ne a nan da mala'ikun da ke tsaron wuta kawai, to amma sifar la ya'suna Allah ma amarahum ba tasu bace su kadai, ta dukkan mala'iku ce. Domin Allah ya faɗa a wasu ayoyin, idan ka haɗa da wannan zaka gane ashe ba waɗannan ba ne kadai. Fallazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Kaga wannan bayani ne akan dukkanin mala'iku. A wani waje ya ce da su kiramin barara, masu girma, kubutattu, nagartattun bayi. A wani waje ya kira su da mudahharuna, wanda aka yi musu tsarki. La yamassuhu illa almutahharuna, ba mai taba lauhil mahfuz sai wanda muka yi musu tsarki, muka tsarkake su daga dukkanin wani kazanta ta sabo Ko ta zunubi. An gane ko? Da haka mala'iku ba sa sabo. To kaga idan mutum ya fahimci wannan ka'idar ƙarƙashin waɗannan ayoyin, da yawan kisosin da ake kawowa a jangina wa mala'ika wani laifi, zaka gane ƙarya ne, saboda sun ci karo da nassin abin da Qur'ani ya tabbatar. Misali, kissar Haruta da Maruta, wanda ake cewa waɗansu mala'iku ne Allah ya tuyi suna sama, sai suke zargin 'yan adam akan yawan sako. Da ɗan adam yayi zunubi sun fara cari kenan, kun ga 'yan adam Allah ya musu kaza, ya musu kaza, amma suna ta saba masa. Sai Allah ya ce da su, in fa ku sani kuma abin da yasa ba kwa sabo dan ban muku irin abin da ne wa 'yan adam ba ne, ban sa muku sha'awar abinci ba, ban sa muku sha'awar mata ba, ban sa muku son kuɗi ba, ban sa muku kaza ba, ban sa shi yasa kuka zauna lafiya. Amma su na sa musu waɗannan abubuwan, dole ne wata rana su kauce, wata rana su miƙe. To shine wai dan Allah yana so ya jarabce su, ya nuna musu, sai su ma aka sa musu sha'awa ta 'yan adam, sai aka sauko da su duniya. Ya zama suna sha'awar mata, suna sha'awar kuɗi, suna sha'awar abinci, yadda 'yan adam suke yi. To ana sauko da su duniya kuma sai suka gamu da wata mata. Matar ta zo ta ɗan yi musu karairaya kwana ɗaya biyu, wai har suka yi zina da ita. To shine wai a ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu, ya la'ance su. To shine abin da ya faru ya faru, aka saukar da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wai sunan mala'ikun Haruta da Maruta. Wa ma unzila alal malakaini ko malikaini bi Babil Haruta wa Marut. To wannan kisar gabaki ɗayanta idan ka kalli waɗannan nasosin Qur'ani sun isa su nuna maka ƙaryarta, domin ta soki mala'iku da saɓo, wanda shi kuma Qur'ani gaba ɗaya ya wanke su. Mala'iku ba sa saɓo. Inda a ce a cikinsu akwai wani wanda yake yi, to sai Allah ya togace, kamar yadda da ya zo magana akan 'yan adam ya faɗi suna saɓo sai ya togace wasu. Da Iblis ya ci alwashi ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, sai ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin. A wani wajen ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Kaga mu a cikin mu akwai masu zunubi, akwai me marasa zunubi ko na gargari. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum. Kaga kenan akwai aqal, mafi yawa ba za su yi godiya ba, ashe akwai ƴan karan ƴan kaɗan da za su yi. Wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Da mu wa anna minnal muslimuna ne wa minnal qasiduna wa anna minnas salihuna wa minna duna zalika. Amma su mala'iku gabaki ɗayan su salihina ne gaba ɗaya, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allah ya ce mi
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina kafaru, ya ku waɗanda suka kafirta, bitarki anfusihim wa ahlihim hamalan, ta yadda suka bar zukatansu da kuma iyalansu sasakai an ani da'ati gaburan yi wa Allah da'a, wa qad umiru bi wiqayatihima, alhalin an umarce su da su tsare kawukansu kuma su tsare iyalan nasu, amma ba su tsare ba anin nari gaburan wuta, walam yaf'alu, dan haka ba su aiwatar da abin da aka umarce su ba. To wannan yasa Allah ya kira su da kafirai. Da haka Ubangiji ya ce la ta'tadhiru al-yawma, a yau kada ku kawo wani hanzari a ranar lahira kenan. Kada ku ce ai abin da yasa ba mi ba kaza ne, abin da yasa ba mi, a'a. An gane ko? Yau ba a karɓan hanzari. Fal yawma la yanfa'u alladhina kafaru ma'aziratuhum, a wunin yau kafirai uzurinsu ba zai amfanar da su ba. Wani ya ce wallahi shugabanninmu ne suka ja mu, wani ya ce wallahi shehunnai ne su suka gaya mana, wani ya ce wallahi shedan ne, wani ya ce wallahi ya Ubangiji kaza kaza. Wa ma illa an qalu wallahi rabbina ma kunna. Wasu ce mu ba mu shirka ba, wasu ce wallahi bal makarul laili wan nahari iz ta'muruna na an nakfura billahi. Kowa zai kawo hanzarinsa, to amma Allah zai ce a'a, la ta'tadhiru al-yawm, kar ku kawo mana hanzari a yau, domin Allah ya riga ya yanke wa mutane hanzari tun a duniya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Mun riga mun aiko manzanni masu albishir, masu gargaɗi, dan kada mutane a ranar lahira su zo su kawo mana wani hanzari, su ce ai ga dalili, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Da haka Allah ya ce la ta'tazuru al-yawma, kada ku ba mu hanzari a yau. Mala ya ce yuqalu lahum zalika inda dukhulihim an-nara, za a gaya wa kafirai ne haka a yayin shiga wuta, domin za su so su yi amfani da damar su ta ƙarshe wajen su ba da hanzari. Cikin waɗanda za su zarga akwai shedan, su ce wallahi Allah shedan ne. To shine shedan shi ma ba zai yi shiru ba, zai yi magana. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Shedan ya ce kai ƙarya kuke yi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, a madadin ku ba kuka ki, ni na zo ne muku alƙawarin bogi kuma kuka yadda da nawa kuka saki na Allah. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ba ni da wani ƙarfin in tursasa ku, ba ƙarfi ba tursasa ku ne ba, illa an da'autukum, kawai dai kiran ku na yi da hanyoyi na da nake kiran mutane zuwa gare ni, ko dai hanyar kiɗa ko hanyar waƙa ko hanyar wani ruɗu irin wanda 'yan adam suke biyewa a rayuwarsu ta duniya. Domin Allah ya bashi dama, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Da aka ya ce illa an da'autukum, kawai kiran ku ne, fastajabtum li, kuka amsa mun, ma'ana ma a gayyaso da kuka zo mun. Yanzu kawai kana tafiya ka ji ana kiɗa, kai ba gayyatar ka akai ba, kawai sai ka tafi ka kai kanka. Shedan ne ya kira ka, gayyaso ɗi, sai ka shiga wuta kuma babu kati. Wani taron ma fa za a ce come along with your card, sai da kati zaka shiga, amma sai ka turmutsa ko ta tsakanin katanga sai ka leka. Kaga wani ya je stadium amma shi ta katanga ya shiga. Wani ya je kiɗan gidan kiɗa bai da kuɗin shiga ta me ta gate, amma zai je ya laɓe ta baya yana kallo. Akwai wanda shi ba giya yake sha ba, amma zai tafi mashaya kallon yan giya. To ka tafi masallaci mana kallon masu sallah, saboda dole sai an shiga wuta ko da gayya soɗi. To haka shedan a ƙarshe ba zai yaba ba. Da kamata ya irin wannan abin da ya maka ya kai ka ya baro kuma ya baka award. Amma ina yadda zaka gane sharrin shedan da kuma mummunar makomar mai mummunan aiki. Ka ta karkare kayin, amma a ƙarshe kuma babu yabo, bal sai ma dai a kushe ka, a gwale ka, a gasale ka. Da haka shedan zai ce ma kana li alaikum min sultanin, ba tirsasa ku ne ba, illa an da autukum, kawai kiran ku ne, fastajabtum li, kuka amsa mun. An gane ko? Fala talumuni, kar wani ya zarge ni, walumu anfusakum, kanku za ku zarga. Idan ka ce shedan ne yasa ka sha giya, zai ce ka ganna a mashaya? Ni na kama hannunka na kai ka, ni na biya ma, ni na sai ma, ni ka ga na sha? Domin shi dama haka ɗabi'arsa take, zai ziga kai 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 baro ka yi, amma shi ba zai ba. Kamasali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un min. Yanzu zai ziga kai ce ɗauki wuka ka buga mar, sai ka buga masa sai ya gudu. Shi yasa duk wanda ya yi laifi ba shi minti 2 da yin laifin zai fara nadama, saboda ƙarfin gwiwar da ya samu ne je ya yi laifin, ai shedan ne ya ziga shi ko? To yana ganin ka faɗa sai ya janye. Yanzu kaga abin da yawa kafiran Makka, ya zugo su tun daga garin Makka. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace kar ku damu, yau ba wanda ya isa ya taba ku, a zauna lafiya. Wane mutum? Ni ma na tsaya muku. Irin yadda zaka ji ana cewa wani mahaukaci je kai dukan, dukan nawa ne, to shi yayi man da kansa, kai ne mahaukaci. Amma da kayi dukan an damke ka sai ce ina ruwansa, ni na zaka. To shedan kenan. Ubangiji madaukakin sarki ce har sai da ya kawo su filin yaƙi fa, tun daga nesa, tun daga gida ya nemi musu ziga, ya nemi musu gangin tsiya.
Amma sai da ya kawo su filin yaƙin aka ga juna, ga sahabbai ga su, falamma tara'atil fi'atani nakasa ala yana kai su ya baro sai janye. Wa qala inni bari'un min a inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Yace mahaukatan banza, ni ina ganin abin da ba ku gani, ni ina tsoron Allah. Yana ganin abin da ba sa gani, mala'iku kenan. Fada da aljani ba riba, to balle da mala'ika. Sai da ya kawo su filin daga. Kuma kun san yadda mutanen jahiliya suke, wani abin ban mamaki mala a da aka yi taratsi. Wato su mutanen jahiliya in za su zo yaƙi sai a ɗebo makaɗa, kuma sai a taho da mata da yara. Su makaɗa da mata da yara, dan in ubanku ya gudu a yi dariya, a yi masa kiɗa, a yi masa sowa. To da haka in ya zo dole ya tsaya. Ka gudu matarka ta ce to ka ban kunya, daga nan ba za ka sake magana ba. Daga nan ka bar wa 'ya'yanka abun gori, ku da ubanku ya gudu a wajen yaƙi. Da aka dole sai dai ka tsaya a gwabje ka, ko akan ƙarya ce. Wani aboki na, wani ɗan sanda, Allah ya masa rasuwa, Malam Halilu, Allah ya ji kansa da rahama. Wata rana ya zo waje na muna hira, sai na ga yayi shiru yayi tagumi. Lokacin ana tsaka da rigimar Boko Haram. Shi escape yayi a Bompai, harin da 'yan Boko Haram suka kai. Dan shi mutum ne mai ladabi, mai tarbiyya. Ba za ka taɓa ganin sa yana yawo a cikin gari ma da uniform ɗinsa ba. Ballanta dan mutane yara sukan yi masa abubuwa na rashin kyautawa a unguwa, wanda inda a ce yana da ji da isa da zai ɗau mataki a kansu. Da wata rana yake cewa yanzu malam yaran nan da suke mana haka, inda a ce za mu biye musu ai za mu ladabtar da su. To ranar da za a kai harin Bompai, ya ce ya cire kayansa kenan ya sa na gida, aka shigo kawo harin. Allah ya a lokacin kwanansa bai kare ba, to amma ashe duk da hakan kwanakinsa sun kusa karewa. To wata rana ya zo, dan in dai ya dawo daga ofis zai zo wajena makaranta mu yi sallar isha, mu yi sallar la'asar tare. To wata rana ya zo kawai sai ya tagumi, yana yin tagumin nan sai ya ce kash. Na ce ranka ya daɗe, me ya faru yallaɓai? Sai ce malam wanda ya bindiga ya iskanci ya sharri. Ya ce da yaƙin da ake yi da gatari da adda da barandami, in ka sha wuya sai ka taka. Ce to amma yanzu bindiga ka ƙara gudunka sai ta je ta cimma. To su a wancan lokacin ba su da bindiga, amma tasu bindigar dan ta tsare ka a kashe ka shine wannan makircin da suke wa junansu. A sa mata su yi kwabarin ɗinka ta baya, yara su yi kwabarin ɗinka ta baya, makaɗa kuma suna nan suna ziga su kai ka su baro ka. To irin wannan ziga shedan yayi wa mutanen Makka, ya kawo su filin daga. To sai da aka shigo filin sannan shi kuma Allah ya turo mala'iku suke sauka. To su ba za su ga mala'iku ba, amma shi yana ganin su. Ya ga Jibril ya sauka, ya ga wane ya sauka, ya ga bataliya bataliya tana sauka ta mala'iku. Ya ce kai inni ara ma la tarawna, wallahi ni ina ganin abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. To shi yasa wasu malamai suka ce shi dan yana tsoron Allah. Tsoron Allahnsa shine shi zai zuga ai laifi amma shi baya yi. Mu kuma rashin tsoron Allah mu mukan yi laifin kuma har zugan ma muna yi. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana irin makircin da shedan yake wa dan adam, yake kai shi yake baro shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce la ta'tadhiru al-yawma, ba wani uzuri da za ku ba mu a yau. Shedan ma da za ku zarge shi sai ya wanke kansa, ya ce ma ana bi musrikhikum, ni ba zan yi kuka da ku ba, wa ma antum bi musrikhiya, kuma kar ku yi kuka da ni. Naku kuka yi, nawa na yi, kowa ya ta kansa. An gane ko? Ko ni ba zan iya amfana muku komai ba, kuma ba za ku iya amfana muku komai ba, kowa ya ta kansa, kowa tashi ta fishe shi. Sai Allah ya ce inna zalimina inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, kuma duk abin da kuka ce ni na sa ku ƙarya ne, kun ganni ne lokacin? Ma'ana ba evidence. Ba dan Allah ya gaya mana shi yake sawa ba, kai dan adam baka isa ka ce shi yake sawa ba, dan baka gan shi ba. To amma Allah masanin gaibi sai ya gaya mana shaytan ne, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa hum la yahtadun. Shaytan ke zuga mutane, shi yake kai su yake barwa. Da haka sai Allah ya ce inna adh-dhalimina, lalle kafirai, lahum azabun Alimun, azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Allah ya tsare mu. Da haka mala ya ce za a gaya musu wannan magana ce ta la ta'tazurul yawma a lokacin shigar su wuta, li'annahu la yanfa'uhum, domin in ma sun faɗi uzurin, uzurin ba zai yi amfani ba, Allah ba zai saurara. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, kadai abin da za a sakan ka muku da shi shine abin da kuka kasance kuna aikatawa a ranar a rayuwarku ta duniya. Ai jaza'ahu, sakamakon sa shi za a mika muku. Wa man lam yaqi nafsahu nara, duk wanda bai tsare kansa daga wuta ba, wala ahlahu ko iyalansa, faqad ahlakaha, to ya halakar da kansa, wa ahlakahum, suma iyalan ya halakar da su. Fa alaihi wizru nafsihi wa wizru ahlihi ma'ahu, zai ɗauki zunubin kansa ya ɗauki zunuban iyalansa. Baka sa su su yi sallah ba, baka kai su makaranta su koyi ilimi ba, baka dora su akan turbar da za su gyatta rayuwarsu ba, to wannan a ranar lahira sai Allah ya maka hisabi tsakanin kai da su. Ina iyayen da suke haifar yara su zubar? Ina waɗanda suke fakewa da talauci suke kai 'ya'yansu makaranta? Ai akwai makaranta ta talakawa, amma wani fa kwata-kwata maganan makarantar ce bai damu da ita ba. Daman Allah bai ce kana talaka sai ka kai 'ya'yanka makarantar masu kuɗi ba, amma ya hore maka kuma ya ba da dama irin taka. Komai a duniya akwai na mai kuɗi, akwai na talaka. To abin da ake so kowa ya yi irin nasa. Ko mai kuɗi ne bai yi abin da ya kamata ba, Allah zai hora shi domin ya ba shi dama. Haka talaka, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Ubangiji ya ce wanda muka bashi kuɗi ya hidima da kuɗinsa, ya tarbiyantar da 'ya'yansa da wannan kuɗin nasa, ya ciyar da su, ya tufatar da su gwargwadon ikonsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda shi ma ba mu bashi kuɗin ba, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya hidima gwargwadon samun sa. Ka kai 'ya'yanka makaranta irin taka, ka siya musu tufafi gwargwadon ƙarfinka, ba su da lafiya ka kai su asibiti irin na matsayinka. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai sai abin da ya san ya hore mata. Amma kawai ka haifi 'ya'ya ka zubar ka watsar ba ruwanka, to wallahi kar ka ɗauka ka ci banza, kar ka ɗauka ka ci bilis, kar ka ɗauka ruwa ta sha. Akwai ranar da Allah zai tsayar da kai, ya tsayar da su, ya tsayar da matanka, ya tsayar da kai, kuma ya tambaye ka wace tarbiyya kai musu, ya ka kula da rayuwarsu, ya ka ɗora su akan hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka wacce za ka iya ɗora su don su samu rayuwa mai kyau. In ka yi aikin ka ya kuɓutar da kai, in ba kai ba kuma kana ji kana gani za a kama ka azabtar da kai. ‘Ya'yan ba za su tausaya maka ba, matan ba za su tausaya maka ba, bal ma sai dai su ƙare maka addu'ar alatsi ne, Allah yadda ya wahal da mu a duniya, Allah shi ma azabtar da shi, Allah yadda ya tozarta mu, Allah saka mana. To da mu kiyaye wannan. Iyalanmu amana ce a kanmu, ‘ya'yanmu, matanmu, kai hatta iyayenmu. A lokacin da ka isa girma, to fa iyayenka sun dawo ne kamar ‘ya'yanka, yanzu kai za ka yi musu komai, kamar yadda kai ma kana yaro haka suka yi maka. Za ka dawo lokacin da kai za ka ciyar da su, su ma sun ciyar da kai. Za ka dawo lokacin da kai za ka koma ka ne musu kayan sawa, su ma sun maka. Za ka dawo lokacin da kai ne za ka kai su makaranta, su ma a karantar da su kamar yadda kai ma sun maka. Yanzu abin da da yawa daga cikinmu ban fiye damuwa da shi ba, za ka samu wasu daga cikinmu suna ƙoƙarin su yi wa iyayensu dukkan gata na rayuwa, a kai hajiya Makka, a kai ta umra, a gina mata gida, a aje mata kayan abinci, duk abin da take so a yi mata a yi mata, amma baya da tunanin ya kai ta makaranta ta gyara fatiharta, wanda kai shine farkon abin da ta fare maka, ta gyara maka duniyarka, ta gyara maka lahirarka. Haka mu koma mu karantar da iyayenmu, mu raba su da shirka, mu raba su da abubuwa da suka gada na iyaye da kakanni waɗanda ake yi da sunan addini a lokacin da ilimi bai zo ba, ko aka ɗora su a kan keken ɓera bisa ga son zuciya na waɗansu daga cikin malamai, a nuna musu neman taimako da wani Allah. Da yawa za ka ji iyayenmu suna rantsuwa da wani Allah saboda an nuna musu ba laifi ba ne, manzo Allah kuma ya hana. Ka ji suna kiran sunan shehunnai in wata buƙata ta same su a madadin su kira sunan Allah. To shikenan kai tunda ka fahimta, kai kana zuwa makaranta, ka san wannan ba daidai ba ne, su kuma sai ka ƙyale su. Iyayenka iyalanka ne. Ku anfusakum wa ahlikum naran. Da ka lallai ne idan ka ji mahaifiyarka tana rantsuwa da wani Allah, ka faɗakar da ita.
Ko ka kai ta makarantar da za a wayan mata da kai, a nuna mata wannan ba daidai ba ne. To in kai haka, ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Amma in ba haka ba, a ranar lahira idan Allah zai tambaye ta, to fa sai an kamo ka akan cewa ai kayi tsawon ran da ta komo ƙarƙashinka, ƙarƙashin kulawarka, me kai mata? An gane ko? Iyayenmu suna yin sallah, shin sun iya sallah? To dole sai mun karantar da su. Sallu kama ra'aytumuni usalli wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To da haka mala ya ce dukkan wanda bai sauke wannan nauyi da Allah ya dora masa ba, to ya sani a ranar lahira zai amsa tambaya. Ka ɗau zunubin kanka kuma ka ɗau zunubin iyalanka. Matarka bata iya sallah ba, kai za a tambaya. Ƴaƴanka ba su iya sallah ba, kai za a tambaya. An gane ko? Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuhan, tuba na gaske. Mala ya ce bi fathin nuni, an karanta nasuhan da yi wa nunin fataha na, wa quri'a bi dhammiha, a wata qira'ar nu, nasuhan ko nusuhan. Bi alla yu'ada, abin da ake nufi da taubatan nasuha, tuban da bayansa babu kome zuwa ga aikin laifi. Ai bi alla yu'ada ila dhanb, wanda ba a komawa zuwa ga aikata laifi bayan an yi shi. Wa yuradu al'audu ilaihi, ko da ko mutum yana son ya koma din, fatan sahu bihan nafsu, sai ransa ta hana shi saboda kyakkyawan niyya na tuba da yayi, wal ahl, da kuma iyalai, wasairul mu'minina, da sauran mu'mine. Li'anna man sahat taubatuhu, domin duk wanda tubarsa ta inganta, ahabbu ay yakuna an-nasu mislahu, ahabba ay yakuna an-nasu mislahu, shi ma zai so mutane su zama kamar sa. Abin nufi, wa yuradul Audu ilaihi fatansahu biha an-nafs wal ahlu wasairul mu'minina, ta yadda idan mutum ya gyaru, shi ma zai gyara zuciyarsa da iyalansa da sauran muminai, domin dukkanin wanda tubarsa ta yi kyau, to shi ma zai so mutane su zama kamar sa, su ma tubansu ya kyau. Kama qala Suddi wa Sa'id ibn al-Musayyib, kama yadda malam Suddi da Sa'id dan Musayyib suka faɗa. Wa hadha al-qawlu indi ahsanu, mala ya ce wannan magana a wajena ita tafi kyau. Li'anna al-kalama domin magana fi wiqayatin nafsi, game da tsare kai, wal ahli, da iyali, anin nari, gaburan wuta, ita ce ta jawo akai wannan. Ma'ana yana daga cikin tsare kanka daga wuta shine yin tuba na gari daga dukkan aikin laifi. Yana daga cikin tsare iyalanka daga wuta shine ƙoƙarin canja su daga ayyuka munana zuwa kyawawa, kamar yadda kai wa kanka da kanka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce kalmar annasu, ya ce taubatun sadiqa, tuba na gaskiya, jazima, yanke, tamhu ma qablaha, wanda ke shafe zunubin da ya gabace ta, min as-sayyi'ati, na munanan ayyuka, wa talummu sha'afat ta'ibi, wacce take tattaro hankalin mai tuba ya dawo jikinsa ya fuskanci Allah gaba ɗaya, wa tajma'uhu, ta tattaro shi, wa takuffuhu, ta kame shi, amma kana ya ta'atahu min ad-dana'ati, gaburan abin da ya kasance yana aikatawa na abubuwa na kaskanci na saban Allah. Da haka dai ita tuba dole ne ta zama nagartacciyar tuba kafin ta yi aiki. Shi yasa tuba tana da mai sharuɗa. Hadisai da yawa sun nuna sharuɗan tuba. Na daga ciki nadama. Manzo Allah ya ce annadamu tauba, nadama tuba ne. Ma'ana yana daga cikin sharuɗan tuba yin nadama. Shine malam mai ahlari ya ce wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata.
Na daga cikin sharuɗan tuba yin nadama akan abin da ya wuce. Kada ka yi laifi kuma in ka tuna ka rinka jin daɗi, to ma'ana baka tuba ba tuban gaskiya kenan. Ko mun daɗin laifin in ka tuno shi bayan ka tuba to ka rinka jin ɓacin rai, to wannan alama ce ta cewa tubanka yayi kyau. Ka rinka nadamar me yasa ma na yi. Ina fata an gane. Wa niyyatu alla ya'ud ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, kuma da niyyar mutum ba zai koma ba zuwa ga wannan zunubi cikin abin da ya rage masa na rayuwarsa. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, kuma ka bar aikin zunubin nan take, in kana mutalabbisan biha, in kana yi cin riba kake nan take ka daina, tauye mudu kake nan take ka daina. Ba za ka ce ba sai tunda an zo ƙarshen shekara, yanzu ana watan September, to bari mu cika, mun ana November, bari mu ƙarasa Disamba, tuban sai ya fara daga January. To waye baka tabbacin cewa zaka ƙarasa kwanakin? Kuma wannan ya zama wasa da Allah kenan. Da ka shi tuba nan take ake yi, jazim, kai tsaye. To wannan shine kiran da Allah yake mana a matsayin mu na masu imani, ma'ana masu ji kuma su kwatanta abin da suka ji ta hanyar aiki. To wannan yake nuna ba wani mumini kenan ma'asumi in banda annabawa, domin ya ayyuhal ladzina amanu tun daga kan Abubakar har na ƙarshen musulunci da za a haifa a duniya, duk wannan kiran ya shafe su. Sai Allah ya ce tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba wa Allah tuba na gari. To kaga cewa a tuba yana nuna akwai laifi, in ba rami me ya kawo rami? Da haka babu wani ma'asumi, kowa ana kiransa ne zuwa ga ya tuba. Annabawa kaɗai su ne ma'asumai, su ne Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Su tun kan su laifin ma an ce an yafe. To amma duk wanda ba su ba to dole ne ya tuba wa Allah, ya daina yin abin da ya san yana yi mara kyau. Dan adam kullum so ake ya rinka gyarawa, yau ɗinka tafi jiyanka, gobanka tafi yau ɗinka, jibinka tafi gobanka, haka ake so. Ba za ka zauna 100% ba ka laifi ba, amma rinka zaɓa kana ragewa, to sai ka ga rayuwarka tana kyau, kana kusantar kabari kuma kana daɗa kyautatuwa. Amma ba kana kusantar kabari ajalinka yana karewa kuma kana daɗa watsewa, kana daɗa tambaɗewa ba. To wannan babu riba a rayuwa. Duk wanda ya ɗauki rayuwarsa haka to asara yake. Da haka kullum mu rinka tsayawa mu ne wa kanmu da kanmu hisabi. Jiya ina yin laifi 10, yanzu na dawo 8, an ci gaba. Kuma ina sa ran gobe ma zan sake ragewa, in rage 2 ko 1, in sake komawa 6 ko in koma 5. Kaga alhamdulillah. To da haka da haka har sai mutum ya zo mutuwa, kila laifin da yake yi bai fi ƙwaya ɗaya ba. To kaga an yi riba. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba ga Allah baki ɗayan ku ya ku mu'minai, domin ku samu babban rabo. Ubangiji ya ce asa rabbukum, lallai Ubangijinku yayi alƙawari, ayyukaffira ankum sayyi'atikum, na zai kankare muku zunubanku, wa yudkhilakum, kuma zai shigar da ku jannatin aljannatai. Malai ce basati na lambuna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginensu saboda jin daɗi da ni'imtarwa. Yawma, a ranar da la yukhzillahu an-nabiyya, Allah ba zai kunyatar da annabi ba. To cewa ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi ba, shin akwai wata rana ne daman da Allah ya kunyatar da annabi? A'a, babu ita. So da dama Allah yakan ce zan yi kaza ranar tashin alkiyama, tare da daman baya yi. Ranar tashin alkiyama Allah zai yi hukunci na adalci. To kafin tashin alkiyama yana yin da ba na adalci ba ne? A'a, ba haka ake nufi ba. To amma dai ana so a nuna maka muhimmancin ranar alkiyama ne. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da yawma la yukhzillahu annabi, ranar da Allah zai cika wa annabi dukkanin alkawarinsa na nasara kuma ya tabbatar masa da haka. Domin a duniya kafin lahira Allah ya ba wa kafirai aran nasara akan annabi a wasu lokuta. A yaƙin Uhud kafirai sun yi nasara akan musulmi, suka jefa annabi a rami, suka cire masa haƙori, suka fasa masa kai, har suke masa ihu da sowa suna ganin sun yi nasara a kansa. To haka nan a yaƙin Hunainu sahabbai sun tsorata sun gudu, da wutar yaƙi ta wutar yaƙi. Kaga nan ma wata nasara ce da kafirai za su iya tutiya da ita.
To amma duk wannan a iya duniya zai ƙare, a ranar lahira babu. Ranar lahira kam rana ce ta muminai, rana ce ta masu imani kaɗai, rana ce da babu wata dama da Allah zai san wa kafirai ko munafukai ko mun ƙanƙantarta. To da haka wasu malamai suka ce wannan shine hikimar cewa yawma la yukhzillahu an-nabi, ranar da Allah ba zai kunyatar da annabi ba. Wallazina amanu, haka ma waɗanda suka yi imani su ma Allah madaukakin sarki ba zai kunyatar da su ba. Nuruhum yas'a baina aydihim. Mala ya ce bi idkhalihim an-nara, ta hanyar ya shigar da shi wuta. Ma'ana Allah ba zai sa annabi a wuta ba, kuma ba zai sa muminai a wuta ba. Shine kunyatarwar a wani kauli na uku. Domin Allah ya ce duk wanda ya shiga wuta to ƙarshen kunyata ta ƙare masa. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhazaitahu. Ya Ubangiji, duk wanda ka sa a wuta ka gama kunyata shi. To annabi ba zai shiga wuta ba, mu'mine ma ba za su shiga wuta ba, da haka babu magana kunyata. Amma kaga kafirai za su kunyata, za a sa su a cikin wuta, Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce ai allazina amanu ma'ahu, ai ashabuhu, waɗanda suka yi imani tare da annabi su ne sahabbai. Li'annahum ittaba'u amrallahi, domin sun bi umarnin Allah fi wiqayati anfusihim wa ahlihim naran, wajen tsare kawukansu da iyalansu daga wuta. Aw kullu man sahabuhu fi wasfil imani, ko dukkan wanda ya abokanci annabi ta hanyar yin riko da sifar imani. Wa wiqayati annafsi wal ahli annara ila yawmil qiyama. Malai ce kuma tsare kai da tsare iyalai daga wuta shi ma tabbataccen umarni ne har zuwa tashin alkiyama. Zaka duk wanda ya bi wannan umarnin to yana daga cikin allazina amanu ma'ahu. Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su zai rinka kai komo gaba gare su. Malai ce ai amamahum, ta gaban su. A ranar lahira musulmi ko mumini yana tafiya, haske yana bayyana ta gabansa dan ya ga gaba lokacin da zai tsallake siraɗi, lokacin da zai nufi aljanna. Domin akan siraɗi babu haske, duhu ne, duhun da ko hannunka baka iya gani. Ga haɗarin da shi siraɗin yake da shi na siriri ne shi kamar gashi, kaifi ne da shi kamar takobi, kuma gashi akan wutar jahannama, kuma ga mala'iku ta ƙarƙashinsa suna kawo yanka da lauje irin na wuta don su wafto mutum su jefa shi a wuta. To a wannan lokacin kuma gashi babu haske. To Allah zai sanya muminai su rinka ganin haske ta gabansu. To wannan hasken Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba da shi ba ga kafirai, ba zai ba da shi ba ga munafukai. Muminai ne kaɗai za su gani. To wannan lokacin da muminai suka ga su suna da haske amma munafukai ba su da haske, kafirai ba su da haske, to sai su ci gaba da yi wa Allah magiya, Allah mu ma hasken ka dawwaman mana da shi. Shine nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya ta gaba gare su da kuma ta ɓangaren su na dama. Baya da hagu nan kuma munafukai ne da kafirai. Munafukai suna hagu, kafirai suna baya, dan haka hasken ba zai biyo ta nan ba dan su kar su gani. Shine Allah ya ce yawma yaral mu'minuna wal mu'minatu, yawma yaqulu al munafiquna kay wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran. Ranar da zaka ji munafukai maza da munafukai mata suna cewa da muminai unzuruna, ku dan jira mu, naqtabis min nurikum, mu dosana daga hasken ku mu ma mu ga gaban mu. Kila sai a ce da su munafukan irji'u wara'akum, ku koma bayan ku can a duniya, faltamisu nuran, a nan ake nemo hasken ta hanyar imani da ayyuka na gari. To su da yake wawaye ne, da aka gaya musu hakan sai su ɗauka eh to bari mu yi ribas mu je mu samu hasken. Suna juyawa faduriba bainahum bisurin, sai a sa wata makekiyar katanga sai a raba tsakaninsu da muminai, ba za su sake haɗuwa ba daga nan. Daga nan su muminai a aljanna da su, su kuma kafirai da munafukai a sa su a wuta, Allah ya tsare mu. To shine muminai idan suka ga irin haka sai su rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, mu ma ka cika mana hasken mu, ilal jannati, har izuwa aljanna. Wal munafiquna yatfa'u nuruhum, su munafikai hasken su ya buce. Aw allazina ma waqu anfusahum ma waqau ahlihim naran, ko waɗanda ba su tsare iyalansu daga wuta ba, tudfi'u nuruhum, hasken su ya riga Ya bushe. Li'anna al-kalama fihim, mala ya ce domin maganar da su ake. Da haka su mu'mine za su rinka cewa waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, innaka lallai kai ala kulli shay'in qadirun, mai cikakken iko ne a bisa dukan komai, naka cika mana haske na kuma ka gafarta mana zunubanmu. Ibn Kasir ya ce hadha yaquluhu almu'minuna hina yarawna yawm alqiyamati Nura almunafiqina qad dafi'a. Muna mu'minai za su faɗi wannan ne a ranar lahira lokacin da suka ga hasken munafukai ya bushe. An gane ko? Yace wa rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito an rajulin min Bani Kinana, daga wani mutum dan kabilar Banu Kinana, kala ya ce sallaitu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam ko khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amal fathi, a shekarar da aka yi fathu Makka. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji annabi yana cewa Allahumma la tukhzini yawmal qiyamah, Allah kar ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama. Idan annabi ya ce Allah kar ka kunyatar da ni ranar tashin alkiyama, yana nufin kar ka sa ni a me? Wuta. Shine addu'ar da Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ma'ana la tudkhilni an-nara, bisa ga ka'idar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.